Dangane da fa'idar karatun Alƙur'ani, kowa ya riga sani shi Alƙur'ani kan shi ibada ne, karanta shi ba abu ne wanda in ka karanta shi kana da laifi ba, abu ne wanda in ka karanta shi kowane harafi Allah yana rubuta maka lada a kansa. To kaga ashe kenan a ce an samu matasa kuma sun zo sun ba da kansu don a yi karatun Alƙur'ani, to kaga ashe ba ƙaramin nasara ba ne. To musamman kuma dama shi Alƙur'ani idan an karanta shi dama shifa'un linnas ne, wato asalin waraka ne ga ɗan adam. To kaga kenan yanzu muna da nasara a kansa cewa tunda muna cikin wannan annoba, idan muka yi tawassuli da karatun da muka yi, muna sa ran in Allah yadda Allah subhanahu wataala zai ɗauke mana wannan annoba. Don ban manta ba, yau ma idan kun ji wanda suka ɗan saurari Unity FM, za ku ji wani abin da ya kira shi, abin da yake recommending matasa su koma ga Alƙur'ani. Ya ce su suna nan a gangare suna karatun Alƙur'ani matasa, kuma suna ba matasa shawara su ci gaba da wannan, su koye su ci gaba da irin wannan darasi. Sai na ce to kaga mu alhamdulillah mun riga mun fara tun farko. To baya ga haka kuma wani yake gaya mun yau a Sheikh Malam Sani a Yajibu shi ma mun fara kusan yau gashi muna sauka na huɗu kenan, wanda kaga gashi a ƙaramin lokaci amma cikin da Allah ya ba mu kuzari har mun yi sauka na huɗu. To kaga za mu gode ma Allah, don ba wai an yi saukan ba ne. A idan ni na karanta sura ɗaya, wanda ya karanta sura ɗaya, tun da manufan mu guda ɗaya ne, to Allah zai turo tara mana ladan Alƙur'ani gaba ɗaya, sai ka ga an ba mu kowa an ba shi wannan ladan. Domin me? Allah ya tabbatar da gidajen mu, sa mu a cikin waɗanda za su zama to hafizai ma na Alƙur'ani. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba ne, ba wani dogon zama za mu yi ba, za mu nemi mutum uku su yi mana addu'a kuma su roƙa mana tabarruki na Allah addu'a ba. Ina ganin sannan da su yi ba Mustapha za ka shiga ciki, wannan Allah za ka shiga ciki. Wannan kamar ladan ko ku sake sa man ladan sai ka cika mana da addu'a na ƙarshe. Ba Mustapha sai ka fara daga farko.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan zama da muke yi, ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu. Taro da muka yi na sauke Alƙur'ani, wannan shine na kashi huɗu, ya Allah ka sa wanda za mu yi a gaba ma ba shi da iyaka. Ya Allah ka daɗa haɗa kanmu akan aiki na alkhairi. Wannan aiki da muke, ya Allah ka tabbatar da digadiganmu a kai. Ladan da ake ba mu masu karatun Ƙur'ani, ya Allah muna roƙonka ka ba mu. Kuskure da muka yi a cikin wannan karatu, ya Allah ka yafe mana. Ya Allah ka samu a hanya madaidaiciya, ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah ina roƙonka wannan karatu da muka yi, ya Allah mun yi shi ne da manufa na alkhairi, ya Allah, da kuma neman sauƙi ga wannan cuta da ta zo mana, ya Allah ka amsa mana. Allah ka taimake mu, ka taimake malamanmu, ka taimaki iyayenmu, ka daɗa haɗa kanmu akan aiki na alkhairi. Waɗanda suka lalace a cikin mu, ya Allah muna roƙonka ka dawo da su kan hanya. Mu kuma da muke tsammanin muna kan daidai, ya Allah ka tabbatar da mu akan daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da muka karanta da niyyar shi, Allah ka biya mana bukatun. Wanda ba su da lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Iyayenmu da suke zaune a gida, wasu ba su da lafiya, wasu suna fama da jinya suna yawo da shi, wasu suna asibiti, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka rasu musulmai da imani, Allah ka gafarta musu. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wannan fitintunu na wannan ciwo da yake damun duniya, Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Allah, waɗanda suka yi makirci akan wannan bala'i, ya Allah ka tozarta su, ya Allah ka sa wannan ciwo ya zo ƙarshe. Sannan kuma ƙasashenmu na musulmai da aka rarrafa masallatai, musamman hurumin Makka da Madina, Allah ka tsiratar da su. Wannan ciwo Allah ka kare su. Ya Allah ka kare musulmai gaba ɗaya inda suke. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Shugabanninmu da suke karantar da mu irin wannan aiki, Allah ka sa albarka a ayyukansu. Allah ka albarkaci zuriyarsu.
Sa wannan karatu da muka yi zama sanadiyar shigar mu aljanna. Allah ka sa zama sanadiyar tsiran mu. Allah muna roƙonka, wasu fitintunu da suke fama da musulmai suke fama da su, ya Allah ka kare mu. Allah ka tseratar da mu. Waɗanda suka rasu, ya Allah ka gafarta musu. Allah ka sa aljanna Firdaus ta zama makomansu da mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya Allah, matsalolin da muke fuskanta wannan ƙasa da duniya gabaki ɗaya, Allah ka sani, Allah ka ɗauke mana shi, ya Allah. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Ya Allah, ka ba mu ikon cin jarabawa. Ya Allah, mata da suke gida suke wannan karatu ba sa nan, ya Allah ka san dalilan. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, karɓa mana ibadunmu. Ya Allah, ƴan uwanmu da suke Kano, hali da suke ciki na rayuwa, ya Allah ka sani, Allah ka ba su ikon cin jarabawa. Ya Allah, wanda kuma baka jarabce mu ba, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka amintar da mu. Ya Allah ka amintar da mu. اللهم أسألك الأمن في أنفسنا وفي أهلنا وفي أعمالنا وفي بيوتنا وفي بلدنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم أسألك الشفاء علينا وعلى كل مرضى المسلمين. اللهم أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وأصلح حلنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الظالمين، وانصرنا على القوم الفاسقين، وانصرنا على القوم المنافقين، وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا قرضا إلا نفسته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا العفاف والغنى والمغفرة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعيننا من الخيانة، إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل دعاءنا، ربنا تقبل صلاتنا. العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To yanzu an gama rubuta ne ko sai gobe?
Eh, sai abin da kuka ce.
To, a rubuta yanzu ko a rubuta kowa a bashi ba?
Daidai times. Tunda Kowa a bashi saboda gobe ne da a gabatar.